Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Cinikin So kashi na 10. Da fatan na same ku lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci, amin. Ku biyo mu. Zuwan Mujahid gida ya samu mahaifiyarsa yake mata bayanin abin da Asiya ta faɗa masa ke da wuya. Ta zayyana zance akan cewa ita ma fa yanzu ta fasa yi masa nasa auren tukuna kafin ta nata, don haka za ta yi nata auren ne yanzu, sannan kuma daga bisani shi ma a yi masa nasa. A nan muka tsaya, shirin zai ɗora. Fitar Mujahid daga gida ke da wuya. Mahaifiyar Mujahid ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fita. Ta fita babu wani ɗan lokuta sai Mujahid ya dawo gida. Yana zuwa yana kira umma umma, ya ji shiru. Ya leƙa ɗaki ba ta nan. Ko da ya duba gefe sai ya ga ga mukulli nan a ajiye. Sai ya ɗauka ya janyo ƙofar ɗaki ya rufe. Ya sake fitowa waje ya duba nan ya duba nan shiru. Ya bi wani layi ya tafi irin gidan maƙota ko da mahaifiyarsa ta ji. Amma da ya zaga ya zagayo bai ganta ba, sai ya zauna a ƙofar gida. Can a wani keɓaɓɓen guri kuwa mahaifin Asiya ne zaune a cikin mota. Yana ta danne-dannen wayoyi a hannunsa. Can sai ga mahaifiyar Mujahid ta ɓullo. Tana zuwa daidai motar nan za ta gifta kenan, sai mahaifin Asiya ya mata magana cewa baiwar Allah, aike nake jira. Ta ce to shikenan, ai dama dan kada in zo in magana ne ya kasance ba wanda aka yi min kwatancen ba ne, don haka na wuce na auna na gani. Mahaifin Asiya ya ce to kin canka. Ta buɗe gaban mota ta shiga ta zauna. Suka yi kallon kallo a matsayinsu na manyan mutane, wanda kowanne ya ba wa shekara 50 baya. Aka yi wani murmushi aka kau da kai, kowa ya kalli miran mota. Sannan mahaifiyar Mujahid ta ce ina wuni. Ya kalle ta ya ce lafiya lau. Ina gajiya ba gajiya, da fatan na same ka lafiya. Mahaifin Asiya ya ce lafiya alhamdulillahi. Duk da dai na san sunanki, amma zan so a ce ke kika gaya min yanzu da bakinki, domin zai fi ajiwa a cikin zuciyata. Mahaifiyar Mujahid ta ce hakan yayi daidai, sunana Aminatu. Ya ce abin ya zo da daɗi, ni kuma ana kira na Alhaji Aminu, ko ki ce Aminu mai dawa. Suka yi dariya, kowannensu ya yi dariya ya yi murmushi. Sannan aka ce to, in ji mahaifiyar Mujahid, me abin da ya kawo mu, don mu ba yara ba ne. Duk wani lissafi a kanka na gama jinsa, sannan kuma na yarda da duk abin da aka faɗa min a kanka, amma kai menene abin da za ka ce a kai? Mahaifin Asiya ya ce ni na riga ki ansa wannan, idan kuma kina tunanin akwai wani abu ne da kika taɓa yi a baya wanda bai miki daɗi ba a game da namiji, za ki iya gaya min. Mahaifiyar Mujahid ta ce duk wani abu da namiji ya min a baya wannan ya wuce, kuma na yafe wanda ya min, ina fatan ni ma wanda ne masa ya yafe min ko da baya gani na. Ya ce wannan kalaman naki sun min daɗi, don haka ni ma abin da mata suka yi min na baya na yafe musu, ina fatan ni ma su yafe min. Suka sake tuntsirewa da dariya. Ni ina ganin tunda abin ya zo mana da haka, Amina, ya kamata mu ɗan zaga gari, mu ga gari kamar yadda zamani ya zo da shi. Idan kuma zuciyarta ba ta ba ki amincewa akan hakan ba, mu haƙura mu gama maganar mu a nan, in ya so na kai ki gida shikenan, sai kuma wani jikon idan Allah ya yi. Ta ce a'a, ai duk abin da zamani ya zo da shi haka ake ansarsa kuma a gwada. Idan ya yi kyau a ɗora, in bai yi kyau ba a nemi maganin yin hakan. Ya kamata mu ɗan zazzaga, amma kafin mu tafi menene matsayarmu?
Alhaji Aminu ya ce matsaya guda ɗaya ce kawai. Matsaya guda ɗaya ce. Yanzu abin da ya kamata mu shine ni da ke mu sa ranar da za a gabatar da wannan biki namu, ko kuma in ce aure namu, ko kuma in kina da shawara to ki bani akan hakan. Mahaifiyar Mujahid ta ce ni kuma ina ganin mu baiwa mai gayya mai aikin, mu kuma mu ɗora da addu'a, hakan zai fiye mana sauƙi. Ko ya gani? Ya ce mahaifin Asiya ce kin zo da magana mai kyau, don haka mu zaga mu zagayo.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta kayin biɗa,
kai ta kayin biɗa.
Zo zo matso kusa,
Zo zo matso kusa,
kar da ki da ni.
Kar da kai ya da ni.
Alhaji Aminu da Amina sun zagaya sun zagayo. Alhaji Aminu ya ce, Aminatu, abin da ya kamata a yanzu na kai ki har gida na ajiye ki na tabbatar kin shiga gida don kula da lafiyarki. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce haƙiƙa ka fara bauta mun, ka fara nuna mun soyayya, ka fara nuna mun gata. Ni kuma ba zan mai da hannun kyauta baya ba, don haka ina da buƙatar a kai ni gidan. Can kuwa ƙofar gida Mujahid na zaune yana jira ya ga ta ina mahaifiyarsa za ta ɓullo. Katsam sai ko ya hango motan nan dai da ya taɓa ganin Abubakar Sadiq a ciki. Ya zo ya same su tare da Asiya har ya ce a siyar masa da soyayyar da yake wa Asiya. Ita ce dai motar da yana zaune a ƙofar gidansa Asiya ta kawo mahaifin Asiya. Haka kuma ita ce dai motar da ya taɓa gani ta ɓullo daga layinsu, yanzu kuma gashi nan ta sake tinkaro layin nasu. Mujahid ya ce to bari in tsaya in gani motar nan ina za ta. Mota na ƙarasowa sai ta tsaya a daidai inda Mujahid yake. Suka tsaya cak ya bi su da kallo. A nan za mu dakata sai kuma jibi idan.